Na'am, assalamu alaikum rahmatullah. TapSwap sun sake new update ɗazu, don haka muke sake namu new update ɗin yanzu saboda new update ɗin da TapSwap suka sake ɗazu. Tit for tat, in ji Bature. Da farko, duk wanda wannan muryan take faɗa yake ji, to ga shawara da zamu bayar. Da farko, wayannan project ɗin da muka yi participating, whether free mining ne ko kuma investment muka yi, mun shiga cikin wayannan project ɗin ne idon mu a buɗe, ba idon mu a rufe muke bin su ba. Duk inda suka cire kafa masu project ɗin, anan muke ajiye namu. Don haka mun san abin da ake kira mining. Duk wani project ɗin da ya zo da sunan mining, mun san abin da ake kira, kuma mun san project ɗin da zaka je ka saye shi da kuɗi. Idan project ya zo da sunan mining, yana buƙatar community ne domin gina wannan project ɗin, domin jawo hankalin investors, domin building ecosystem na project ɗin. So don haka duk waɗanda suka yi participating a kowane irin project ne, in dai sunan mining ne, to aiki suke yi wa kamfanin da suka kawo project ɗin. Idan mining TapSwap kake, aiki kake wa kamfanin da suka kawo TapSwap ɗin. Don haka daga lokacin da za a yi listing, za a baka ladan aikinka, a baka in a yi accumulation, a yi calculation, duka abin da ka samu sai a raba, a yi distributing wa duka mutane. Bayan an yi validating token ɗin, aka yi cikin exchange, an yi listing ɗinsa, an masa price, a ba wa kowa hakkin shi, ladan abin da ka yi tapping, ladan abin da ka yi mining, ladan abin da ka ɓata lokacinka. To akwai buƙatar mutane su sani cewa wannan mining ɗin da ake ba aikin banza kake ba, aiki kake yi wa kamfanin, kana building ecosystem ɗin su ne. So don haka ba buƙatan wanda kake masa aiki ya ce ka bashi kuɗi, sai dai shi ya baka kuɗi na biyan ladan aiki. Amma idan kuma ya ce ka bashi kuɗi, kuɗin me za ka bashi? Kai da aiki kuma kai da biya? A'a, ku fa dakata. Da farko akwai wani bawan Allah da ya mun comment a cikin update ɗin da su TapSwap suka sake ɗazu, sai na screenshotting, sai na ɗora a cikin blockchain ba academy. Sai wani ɗan uwa, duk da ban bashi respond a can ba, to yanzu ga respond ɗin. Respond ɗin dama ba zai zama individual response ba, dole mu yi formalizing ɗin sa ya zama generalized response. Sai ya yi comment yake cewa, e, tun da kai ne, to yanzu zan je zan yi payment ɗin, zai biya. Me TapSwap suke magana? Sun ce kowa ya je connecting. Sun saka sabon update, duk da na ga yanzu sun cire. Na sake shiga yanzu, ina ta bibiyan su, in kan iya shiga barkate da yawa in caji cikin application din in ga me suke nufi. Na ga yanzu sun cire saboda wasu dalilai, za mu faɗi dalilan a hankali. Update ɗin da suka yi, dalilin ma da ya jawo muke wannan namu update ɗin, TapSwap sun ce a ba su kuɗi. Ku sa mutane aiki kuma ku ce a baku kuɗi. To na ga sun cire wannan abin, amma dai ko da sun cire wannan abin, gwara mutanen mu rinka tafiya ala basiratan. Sannan ko ba wai dan sun cire din ne ma yasa zan yi magana ba. Sakamakon wancan bawan Allah da ya tambaya da yake cewa na ga ka ɗauko screenshoting ka zo ka sa, to yanzu na gamsu, dan dama kai nake jira ka yi magana, ma'ana ni kenan. So yanzu ya gamsu, zai je zai sa kuɗin da TapSwap suka tambaya. Wani kuɗi suka tambaya? Sun ce wai aje a yi connecting wallet. Daga cikin wallet ɗin da suke kan Telegram za a ja 0.5 ton. Ya ilahi alamin, 0.5 ton. To 0.5 ton ɗin nan nawa ne? Ton guda ɗaya na matsayin dala 6.2, 6.2 US dollars. To 0.5 nawa za ka raba shi? Za ka ce 3.1 US dollars, almost 5000 naira a kuɗin Najeriya. Da farko, kafin mu zo mu yi accumulating mu ji nawa suke bukata a gurin community, da akwai buƙatar mutane su gane cewa kowane irin project idan ya zo, nagartaccen project, babban project wanda yake da ƙarfi, ya zo kuma ya solving mathematical problem a tsarin cryptocurrency, baya karɓan kuɗi, sai dai ya buƙaci gas fee, amma ban da ya karɓi kuɗi. Yanzu TapSwap suna buƙatan kuɗin nan na me? Sannan kuma idan project ya zo a matsayinsa na babban project, baran ba da misali guda biyu zuwa guda uku. Pi Network suna buƙatan gas fee, sannan kuma gas fee su waye ne? Su suke ba da gas fee din. Da farko kana buɗe Pi Network, idan ai ba buɗe Pi Network ba, idan kai KYC a Pi Network, za su ja coin guda ɗaya a cikin nasu saboda su nuna maka muhimmancin abin. Ba sa buƙatan ko sisin ka, ba sa buƙatan dalan ka, ba sa buƙatan gas fee na kowane irin token. A jikin Pi Network din za a ja, a cikin abin da kai mining za a ja kwalli ɗaya, shine gas fee ɗinsu. Wannan kaji nagartaccen project. Sai ko Da suka tashi, saboda girman da project ɗin yake, ba su ce a ba su gas fee a kowane irin blockchain ba, ba su ce a ba su gas fee a kowane irin token ba, kowane irin dala ba, ba su ce a ba su gas fee a kai ba. Sai suka ba da gas fee a ƙarƙashin coin ɗinsu, kuma kyauta ma suka bayar. Sun ba da gas fee na 0.1 ko a lokacin, kowa ya sani, 0.1 ko haka suka bayar, kuma kyauta suka ba wa kowane mutum. Haka aka ja kai claiming a coin ɗinsu suka bayar. Wannan misali na biyu, akwai wani token da suka taho tare su ma, kaman akwai nifaka a ransu, ana ce musu Bitcoin Legend. Suka taho, ina daga cikin waɗanda muka tashi muka yi ta tattaunawa da su a cikin a inda ma'ana a room space ɗinsu inda ake tattaunawa da su. Sun ce akwai ana buƙatan wai a ja gas fee na dala 5 ne ko dala 4 ne ko dala 3 ne. Ina daga ciki, mun tattauna, ba ni kaɗai ba ne, mutane da yawa an tattauna da su, an yi ta mayar musu da martani cewa idan har gas fee za a ja, dan me za ku buƙaci wani token wajen token ɗinku? Sai ku buƙaci ma USDT stable coin wajen token ɗinku. Ku buƙaci coin ɗinku mana domin ku gaya wa duniya cewa coin ɗinku nagartacce ne. Amma kun ƙi ku karɓi coin ɗinku, kun je kuna gina wani coin. Ina hankali ana? Kuma coin ɗinku kuna so duniya ta karɓa. A nan dai ba ni kaɗai ba, Allah ya ba mu nasara muka yi kar da Bitcoin Legend, wanda Bitcoin Legend yau idan baka ce ya mutu ba, to yana numfashi ƙasa ƙasa. So duk wani project da zai zo da sunan karɓan kuɗi a matsayin mining project, kai kake aiki kuma a ce ka bada kuɗi, ni hankali na bai kama ba, unless sai dai in gas fee. Amma irin wannan wanda TapSwap suka saka na menene? Za a yi multiplying balance ɗinka ko kuma me za a yi ne da za a ce ka je ka saka 0.5 ton? Ana maganan wajen 3.1 USDT wa kowane memba nasu. Kawai suka saka wannan update ɗin, duk da sun cire, yanzu na shiga na ga babu. Suna ji da ƙarfin community. Kowane irin project dama da ƙarfin community yake buga ƙirji. TapSwap suna da mutane miliyan 36. Idan mutane miliyan 36 nan suka ba da 0.5 ton, ya tashi nawa? Za a samu ton guda miliyan 18. Ya ilahil alamin, ton guda miliyan 18 da a samu idan har wannan abin ya tabbata. La ilaha illallah. To ba ku isa ba. Ton guda miliyan 18 shi kuma sai ka yi times 6.2, ka ga nawa zai baka. Za ka samu 111 million US dollars, dala miliyan 111 za ka samu a kawai ɗan abin da za a yi nan. A'a, ba ku isa ba. Mu da muka yi muku aiki muna jiran ku biya mu, kun yi postponing. Sannan kuma ba ma a nan alaman tambaya ya fara zuwa akan TapSwap ba. TapSwap sun fidda bayanai kan cewa ba za su yi listing coin ɗinsu a ƙarƙashin Solana blockchain ba. To sai da na bibiyi abin me yasa, sai na ga ashe ma ba wai TapSwap su suke maganan ba. Solana blockchain su suka fara fitowa suka ce su ba su da alaƙa da TapSwap ta kusa ko ta nesa. Sai TapSwap sai suka fito suka ce to ba za su yi listing coin ɗinsu a ƙarƙashin Solana blockchain ba. Ashe Solana ne suka fara faɗan magana, ba wai TapSwap ba. Sannan kuma har yanzu TapSwap ba su fito suka gaya mutane cewa ga blockchain ɗin da za su je su tsuguna a ƙarƙashin sa ba. Sannan kuma kuka bullo da maganan cewa ɗauki dala miliyan 111,600 na dala a baku. Nawa ne a kuɗin Najeriya? Naira biliyan 156 a kuɗin Najeriya da miliyan 240 idan kai times 1400 kawai. Farashin dala nawa ne? Ka bar shi ka buga shi a 1400, sai ka yi times nawa ne dala, times 111,600,000 na dala, za ka samu naira biliyan 156 da dubu da miliyan 200 da miliyan 240. Shine kuɗi da TapSwap suke so communities wai su ba su. To mu ba ku, ku je ku yi me? Mun muku aiki muna jiran ku biya mu, sai ba ku biya mu ba kuma kuke jiran mu mu biya ku, mu yi aiki kuma mu biya ku. To kifi na ganin ku mai jar koma, ba mu kaɗai muka gan ku ba. Ɗazun nan Notcoin suka yi counter attacking sakamakon wannan greediness da TapSwap suka yi. Notcoin suka ce su ba su fito suka karɓi kuɗi a hannun community su ba, don haka su sai ba da kuɗi ma suka yi. Kafin ka ankara sai TapSwap kawai sharp sharp suka cire wancan update ɗin da suka saka.
To don haka shi yasa muka ce ba za mu yi shiru ba, dole mu fito mu gaya mutane, mu ci gaba da tafiya ala basiratan. A waɗanda muke faɗa suke ji, muna ba da shawarin kada wani project ya zo su ce ku ba su kuɗi in ba gas fee ba ne. Wannan ba gas fee ba ne. Idan project suka zo suka ce ku ba su kuɗi kuma ba gas fee ba ne, ya zama an sa ka aiki kuma ka biya. Ba kai aka biya ba. Bisa al'ada, bisa hankali, idan an sa ka aiki kai za a biya, amma wannan kai aka sa aiki kuma kai ka biya. To TapSwap ba ku isa ba. Don haka mu fito mu ci gaba da mining TapSwap, ba dainawa za a yi ba. Muna kallon su, duk wani update da suka sake za mu ci gaba da sake update ɗin ɗaya bayan ɗaya. Idan na warwarewa ne, za mu ci gaba da warwara. Idan na hawa kai ne, za mu ci gaba da hawa kai har a je a kai lokacin da za a je a yi listing project ɗin, su biya mu kuɗin da za su biya mu, mu cire. Dan ba aikin banza muka yi ba. Mun tallata musu project, mun yi advertising project, mun yi building ecosystem, mun yi wasting resources, mun yi wasting time and energy, sannan kuma da ƙarshe ba ku biya mu hakkin ba, ku ce mu ba ku dala, ku ce mu ba ku naira biliyan 156. To ba ku isa ba. Don haka ko da ma za su dawo da wannan tsarin, kar wani ya biya su ko sisi, kar a ba da ko naira 10. Wannan shine shawarar da muke faɗa. Mu ci gaba da dannawa, mu ci gaba da mining din mu, tap tap, a ci gaba da dannawa, kuma za mu ci gaba da bibiyan su. Don haka a ci gaba da daddanna dukkan project ɗin da muka kawo. Ɗazu na saka guda biyu ma a cikin blockchain. Kar a yi wasa da project ɗin nan. Sannan kuma mun ce za mu tantance project ɗin da za mu ci gaba da yi a cikin blockchain. Sannan duk wani sabon project da ya zo kuma za mu ci gaba da ba da update a kansa. In Allah ya kai ma an jima ko in ce gobe, akwai wani guda ɗaya. Don yanzu time ɗin da sabbin project ne za su ci gaba da fitowa saboda bull run aka sa a gaba. Allah ya kai mu 1st July, TapSwap, muna jiran ku zo ku biya mu kuɗin mu. Eh, aiki muka yi muku, bayan da za a yi ku ce ko project ɗin ma tsayawa ya akwai bukatan sai kun biya mu kuɗin mu ai, dan aiki muka yi. Sannan kuma iwar haka muna jiran OEX in Allah ya ara mana dama, ko gobe ko jibi ko gata nan da kwana 3 ko 4, akwai motsi da za su yi mai ƙarfi insha Allah. Kar kowa ya sa kuɗinsa, kamar yadda muke faɗa, kada kowa ya je ya sa musu kuɗi, kar kowa ya sa musu kuɗi. In dai har shawari za ka bi, amma mutum ya ce zai je ya sa kuɗi a ganin damansa ne, bayan da za ka yi ka sarrafa mutum dukiyansa, shi zai sarrafa kayansa. Amma kada ka sani dai kamar kai aka sa aiki kuma kai ka biya kuɗin da aka saka aiki. Wannan hankali ba zai kama ba. A kiyaye kuma a ci gaba da riƙe project ɗin da muka bayar. Ɗazu na ja hankali a cikin academy nake cewa duk project ɗin da muka riga muka ba da su ɗin nan, a ci gaba da daddannawa, ba sai lokacin da aka ji cewa za a yi launching ba sannan a dawo daddannawa. A'a, a ci gaba da daddanna su tun yanzu domin a tara point da yawa, a tara tokens da yawa, a yi minting coins da yawa, a yi claiming, a yi farming, har Allah ya ara mana dama mu ga lokacin da za a yi listing. Nan da kwana kaɗan muna jiran OEX. Allah ya sa mu ji alkhairi.